Suna nan, ni na san su, na san in jami'in tsaro na son ya san gidajensu, a bi ɗan in gwada gidajensu, suna nan cikin Sakkwato. Kun san abin mamaki? Wai sai ga wannan Bashari Maniya ɗin nan da ake tuhuma da ta'addanci, sai gashi ya zo ya samu 'yan uwan Musa Kamarawa, ya ce musu to a zo a roƙi ministan tsaro na yanzu, ƙaramin ministan tsaro na yanzu, a zo a roƙe shi ya sa hannu case ɗin gadai a gama da shi. Sun ka ce to don me za muna mu roƙe shi? Ya ce a'a, ya yi magana da shi, ya ce mai ranka daɗe, ‘'yan uwan Musa Kamarawa sun ce don Allah a baka hankuri. Kusa abin da ya faru? Ƙaramin ministan tsaro sai ya ce to abin da an matsala ta da Musa Kamarawa, na samu labarin wallahi ya zage jiki yana ba Murtala Asada wasu bayanai, sannan akwai sirrin da daga ni sai kai sai shi mun kai su, kuma na ji Murtala Asada ya haɗe shi wurin wa'azi. Sai shi Bashari Maniya ya ce to ranka daɗe, ni fa ina jin Musa na ɓacin Murtala Asada, don haka ta ya za a iya bashi wani bayani? Ya ce to kenan Bashari Maniya, kai ka faɗa wa Murtala Asada, don daga ni sai ku. Ashe wannan ya nuna mi? Wannan ya nuna Allah ya barantar da Murtala Asada. Duk abin da nika da'awa, wallahi ko guda ban jayi ba. Mu abin da muka cewa Allah ya ƙara tona asiri. Kuma wallahi ni abin da nika faɗa ma, ranka daɗe, ka hissa Murtala Asada da cikin harkokinka. Abin da ya sa ma ka gana kau da kai, ganin ni 'yan siyasa sun sawo ka gaba, suna son su mai da abubuwan siyasa, shi yasa ka ga wallahi ni na kawo baki na, saboda duk Najeriya babu wani ɗan siyasa ko guda wanda ya isa in zan yaro ne. Saboda haka in kuma an ka ci gaba, ni abin da nika cewa ku yi harkokin ku, a bar sawo sunan Murtala Asada. Wallahi in ana sawo suna na, ina hocce ta duk abin da ka faruwa ya faru. Ban haɗa muku cewa.